Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran kasuwanci daga ATS Hausa daga ofishinmu da ke Kaduna tare da ni Hafsat Ilyasu Dambo. Darajar Naira ta sake faɗuwa a kasuwar musayar kuɗaɗen waje a ranar Juma'a, inda ta kai matsayi mafi rauni cikin kusan makonni 3 sakamakon sauyin da ake ci gaba da samu a kasuwar canjin kuɗaɗe. Bayanan Babban Bankin Najeriya CBN sun nuna cewa Naira ta rufe kasuwa akan Naira 1,361.5 kan kowace dala ɗaya, idan aka kwatanta da Naira 1,355 a ranar Alhamis da kuma Naira 1,348.1 a ranar Laraba. Alƙaluman sun nuna cewa kuɗin Naira na ci gaba da rasa daraja a mafi yawan kwanakin makon nan. A ranar Talata ta tsaya a Naira 1,350.99 kan dala ɗaya, yayin da a ranar Litinin ta kai Naira 1,349.67. Idan aka kwatanta da makon da ya gabata, inda Naira ta rufe a kan Naira 1,342.5 kan dala, hakan na nuna cewa kuɗin ya yi asarar kusan Naira 20 cikin mako guda. Wannan ne mafi raunin da Naira ta kai tun ranar 9 ga watan Afrilu, lokacin da aka yi musayar dala ɗaya akan Naira 1,365. Haka kuma bayanan CBN sun nuna cewa kuɗaɗen ajiyar ƙasashen waje na Najeriya sun ragu zuwa dala biliyan 48.4 daga dala biliyan 48.54 da aka samu a farkon makon ranar 20 ga Afrilun 2026. Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta Najeriya NERC ta ce ta mayar wa kwastomomi jimillar Naira miliyan 155.84 a shekarar 2025 bayan warware ƙorafe-ƙorafen da suka shafi canjin kuɗi fiye da kima. Rahotannin na hukumar ya nuna cewa an biya kuɗaɗen ne a matakai daban-daban, yayin da kamfanonin rarraba wutar lantarki Discos suka warware matsalolin ƙarin caji da sauran ƙorafe-ƙorafen kwastomomi. Alƙaluman sun nuna cewa an mayar da Naira miliyan 32.21 a zangon farko na shekarar, Naira miliyan 40.22 a zango na biyu, Naira miliyan 32.66 a zango na uku, sannan Naira miliyan 50.75 a zangon ƙarshe. Hukumar ta bayyana cewa mayar da kuɗaɗen na da nasaba kai tsaye da ƙorafe-ƙorafen da aka shigar ta sashen kula da ƙorafe-ƙorafen kwastomomi, wanda aka kafa ƙarƙashin dokar lantarki ta shekarar 2023 domin kare haƙƙin masu amfani da wutar lantarki. Bayanan hukumar sun nuna cewa matsalolin da suka shafi lissafin kuɗin wuta ne suka haddasa ƙorafe-ƙorafe, inda suka kai tsakanin kashi 29 zuwa 37 cikin ɗari na dukkan ƙarar da aka samu a shekarar. A zangon farko kaɗai, hukumar ta samu ƙorafe-ƙorafe guda 4,169, amma an warware guda 1,554 kacal, wanda ya nuna kaso 37.27 cikin ɗari na warware matsalolin. Sai dai daga baya an samu ci gaba, inda yawan warware ƙorafe-ƙorafen ya ƙaru zuwa kashi 45.63 a zango na biyu, kashi 62.30 a zango na uku, sannan ya kai kashi 76.96 cikin ɗari a zangon ƙarshe na shekarar. A wani labari mai kama da wannan kuma, Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta bayyana cewa masu amfani da layukan waya sun fara karɓar diyya daga kamfanonin sadarwa kan matsalolin da suka shafi rashin ingancin sabis da suka fuskanta. Babban darakta kuma shugaban hukumar Dr. Aminu Maida ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da manema labarai da aka gudanar a jihar Legas. Ya ce kwastomomin da suka fuskanci tangarɗar sadarwa daga kamfanonin sadarwa za su fara samun diyya ta hanyar ƙarin katin waya, kuma tuni rahotanni suka tabbatar da an fara tura katin. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa tana aiki tare da hukumar kare haƙƙin kwastomomi FCCPC domin warware matsalar dakatar da tsarin bayar da bashin katin waya da data ga kwastomomi. To waɗannan labaran kasuwanci na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Niya FM da ke Kwanni da Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa.
Yawan sayen sabbin motoci masu amfani da lantarki ya ƙaru a ƙasashen Tarayyar Turai a watan Maris, yayin da farashin fetur da gas ya sa mutane da dama suka fara komawa amfani da motocin. Bayanan ƙungiyar masana'antun ƙera motoci ta Turai ACEA sun nuna cewa an sayi motoci miliyan 1.16 a watan Maris, wanda ya nuna ƙarin kashi 12.5 cikin ɗari idan aka kwatanta da makamancin lokacin bara. Haka kuma yawan sayen motocin lantarki ya ƙaru da kashi 49 cikin ɗari, yayin da motocin masu amfani da lantarki da fetur suka ƙaru da kashi 20 cikin ɗari. A zangon farko na shekarar 2026, motocin ne suka fi samun karɓuwa tsakanin masu saye a Turai, inda suka mamaye kashi 37 cikin ɗari na kasuwar motoci. A ɗaya ɓangaren kuma, yawan sayen motocin masu amfani da fetur ya ragu zuwa kashi 23 cikin ɗari daga kashi 28 cikin ɗari da aka samu a bara. Ƙungiyar ACEA ta bayyana cewa ƙasashe irin su Italiya, Faransa da Jamus ne suka fi samun ƙaruwar sayen motocin lantarki. Farashin ɗanyen mai samfurin Brent ya kai kusan dala 105.7 kan kowace ganga a ranar Juma'a, inda yake ci gaba da ƙaruwa na tsawon kwanaki 5 a jere sakamakon fargabar ƙarancin mai a kasuwannin duniya. Rahotanni daga masana kasuwar sun nuna cewa farashin ya ƙaru da kusan kashi 17 cikin ɗari a cikin mako guda, yayin da damuwa kan samar da mai ke ci gaba da tasiri a kasuwannin makamashi. Sai dai a ɓangaren ɗanyen mai samfurin WTI, farashin ya ɗan ragu zuwa dala 94.7 kan ganga bayan ƙarin da ya yi na kwanaki 4 a jere. Raguwar ta biyo bayan sanarwar da fadar White House ta fitar cewa Amurka za ta aika da wakilai zuwa Pakistan, inda ake sa ran jami'an Iran ma za su halarta, lamarin da ya haifar da fatan yiwuwar farfaɗo da tattaunawar Amurka da Iran. Masana na ganin cewa idan aka dawo da tattaunawar, hakan na iya kaiwa ga sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar ɗanyen mai a duniya. Sai dai Iran ta nuna taka tsantsan kan batun, inda rahotanni suka ce babu wata tattaunawa ta hukuma da aka tsara yayin ziyarar ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi. A nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS wadda ake saurare ta manhajojin Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Sunana Hafsat Ilyasu Dambo daga Kaduna garin gwamna nake cewa ku kasance lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.